A wannan rana ta Ashura, a wajen musulmai Ahlus Sunna, wato azumi suke yi. Inda musulmi yake mai bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi ne a ranar Ashura. Su kuma 'yan Shi'a, idan ranar Ashura ta zo, su ma babbar rana ce a gurinsu, domin rana ce wadda aka kashe jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Al-Hussein. Su kuwa suka ɗauki wannan a matsayin rana ce ta nuna bakin ciki. Za su fito kwansu da kwarkwatarsu, suna yankan jikinsu, suna fitar da jini da takubba da wuƙaƙe, suna saran jikinsu. Mutum ya ɗaga makami ya sari kanshi, ko yana riƙe da yaronsa ƙarami ya ɗan saran masa gefen kai, jini ya ta kwarara yana ta zuba, a yi ta kwasa ana zuwa asibiti domin nuna baƙin ciki cewa a irin wannan rana aka kashe Sayyidina Hussein, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma rana ce a gurinsu, wato rana wanda ba sa farin ciki a cikinta. Rana ce wanda ake so kowa ya nuna irin bakin cikin da zai nuna a irin nasa tunanin, me zai yi wajen nuna bakin cikinsa cewa yana cikin bakin ciki. To shi na waɗansu mafi yawa za ka samu suna saran jikinsu, suna fitar da jini. Waɗansu kuma suna shimfiɗa wuta suna takawa, sai a tona rami mai ɗan tsawo kamar daga nan zuwa fila ɗin nan, a zuba garboshin wuta, sai ka zo ka taka don a ga zurfin bakin cikinka da kashe Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Idan bakin cikinka ya kai bakin ciki, to ka taka garwashin wuta daga nan har ka fita zuwa can. Duk lahanin da ka samu baka damu ba, saboda a sanadiyar bakin cikin kashe sai na Al-Hussein ne. Waɗansu kuma saran jini jikinsu da takobi. Waɗansu kuma za su bi suna tsine masa habbai, a kira wannan sahabin a tsine masa, a kira wancan a tsine masa. Abinda suke a wannan ranar kenan. Saboda aka duk sahabbai sun musu laifi da aka kashe jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da su 'yan Shi'a suke yi a rana ta Ashura. Sai 'yan al'ada kuma, akwai 'yan al'ada a ranar Ashura suna ce mata ranar cika ciki. Wannan al'ada ta shafi ƙasar Hausa, mu ma muna ciki. Sai rana ce ta cika ciki, a ci abinci a batse. Rana ce ta shara, ka samu wanda yake da sunan kakanka ka ce sai ya baka kuɗin shara. Duk wannan rana ce wanda ake ta a al'adance. Rana ce wanda waɗansu suke cire makansu tsoro, su shiga cikin surkuki na daji, a shiga cikin ruwa da daddare. Mutum yana da jin cewa wannan daren shara babu abin da zai same shi, saboda dare ne na shara. To haka mutane suka kasu kashi uku. Akwai masu raya ranar Ashura da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu raya ranar Ashura da nuna baƙin ciki da wato cutar da kai a wannan rana. Akwai masu nuna farin cikinsu a wannan rana, a cika ciki a ƙoshi. Waɗansu ma har sutura suke yi, a canja kaya, a sa kaya na musamman. Wasu har hawa suke yi, hawan dawakai ana yi domin rana ce ta shara. Wannan al'ada ce ta uku. Ta biyu kuma jahilci ne. Ta farko ita ce sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin su kansu Yahudawan Da aka yi koyi da su, ba sara jikinsu suka yi ba, ba cika ciki suka yi ba, me suka yi? Azumi suka yi. Kisa Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya ce a yi azumi a wannan ranar. Ɗan uwa masu girma, a wannan ana yin sa ne saboda nuna wato godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda Yahudawa suka yi kenan, abinda su ma musulmai suka kenan, domin saboda Yahudawan sun nuna godiya ga Allah ne bisa nasaran annabin Allah alaihi salam. Musulmi idan abin farin ciki ya same shi, godiya yake ga Allah subhanahu wata'ala, ba tsalle-tsalle da sowa da hauragiya ba. A'a, shi musulmi an koya masa yadda zai nuna farin ciki idan abin farin ciki ya same shi. An nuna masa yadda zai nuna baƙin ciki idan baƙin ciki ya same shi. Shi musulmi komi nasa sai yadda aka ce masa ya yi. Kun ga shi bai gaban kansa ba ai, sai da aka ce masa ga yanda zai yi. Ana so mutum ya nuna farin ciki idan abun farin ciki ya samu. Mu duba a lokacin da ake yaƙi tsakanin Kiristoci da Farisawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a daidai lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina, aka yi yaƙi tsakanin Rumawa, Ahlul Kitabi, wato Kiristoci, da kuma su kuma Farisawa masu bautar wuta. Su ne asalin mutanen Iran, asalinsu addininsu kenan, wuta suke bautawa. Musulunci ya shige su daga baya ne, kuma ya shige su da ƙarfi, ya shige su da ƙarfi. Don haka babu yadda za a yi suka shiga addinin Musulunci, suka rungumi Musulunci, amma asalinsu bautar wuta suke yi. To da aka yi yaƙi, su masu bautar wutan, su Farisawa mutanen Iran, suka samu nasara akan Kiristoci mutanen Rome. Abun bai ma Annabi sama daɗi ba, saboda su Kiristoci su ne suke kusa da musulmi, domin su Kiristoci suna dangantaka da annabi daga cikin annabawan Allah. Addinin su asalin shi daga sama ne, littafin su asalinsa daga sama ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, addininsa daga sama ne, littafinsa daga sama ne. To kaga ashe wannan shi fi kusanci da wannan. To sai musulmi suke so wato Kiristoci su samu nasara akan masu bautar wuta. Su kuma masu bautar wuta sun fi kusanci da mutanen Makka mushrikai masu bautar gumaka. Wayannan suna yi wannan addu'a, wayannan suna yi wannan addu'a. Mushrikan Makka suna cewa Allah ya sa masu bautar wuta su samu nasara. Musulmai kuma suna addu'a Allah ya sa Kiristoci su samu nasara. To sai kash, masu bautar wuta suka samu nasara akan Kiristoci. To shine Allah Maɗaukaki yake rarrashin musulmai, ya ce alif lam mim gulibatur rum. Ya ce ku kwantar da hankalinku, Kiristoci da kuke ƙauna kuna son su samu nasara, an samu nasara a kansu, ku yi haƙuri. Fi adnal ard, sai ce wa hum min ba'di galabihim sayaglibun. Ku yi haƙuri, za su zo su samu nasara daga baya. To sai musulmi suka dinga farin ciki. Allah ya ce musu ba za a daɗe ba ma, fi bil isinina, a ɗan 'yan shekaru kaɗan za a sake gwabza yaƙi tsakanin Kiristoci da wato Rum, abin nan, Farisawa masu bautar wuta. Yanzu Kiristoci za su samu nasara akan masu bautar wuta. Sai musulmi suka yi murna. Allah maɗaukaki cewa a wannan ranar Musulmi za su yi farin ciki. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna da me? Bi nasrillahi. Da farin ciki za su wa Allah farin ciki, za su farin ciki da nasarar Allah. Haka kuma aka yi. Da aka zo a kafsa yaƙi na biyu tsakanin masu bautar wuta a Farisawa da Kiristoci masu addinin sama, to sun musulmi suka yi nasara. Kuma a daidai wannan lokacin musulmai ma kuma suka yi yaƙi da mushrikai, kuma su ma suka yi nasara. Wannan yaƙi shine yaƙin Badar. To sai aka wayi gari, wato kowa yana cikin farin ciki. Masu addinin sama sun haɗa kansu, masu addinin ƙirƙira su ma sun haɗa kansu. Ku ɗauki misalin yaƙin da aka yi kwanan nan, yaƙin Iran da Isra'ila. Aka Iran duk lalacewarsu a wajen Yahudawa su musulmai ne a yi. Idan sun samu nasara akan Iran, akan wala sun samu nasara?
Musulmi.
Akan musulmi. Idan an samu nasara akan Yahudawa, su arnan duniya, akan wala su an samu nasara? Akan arna. To sai aka samu nasara akan Isra'ila, irin nasarar da shi kansa shugaban Amurka ya fito yana cewa bai san Iran tana da wannan ƙarfi haka ba. Sai ga Yahuda an nuno su suna cewa, "Musulmai, ku yafi mana, mun tuba. Musulmai, ku yafi mana, mun tuba." Saboda haka a wannan yaƙi da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila, wanne ne ka nuna farin cikinka? Ai dole ka nuna farin cikinka ne akan Iran. Duk lalacewansu dai su ne ake danganta su da kai. To saboda haka ashe an danganta mutum da kai, ko mun lalacewansa a wajenka, to ashe ba za ka fito kuma rana ɗaya kuma ka tona mishi asiri ba. Saboda haka sai ka bar abin a haka, na ciki na ciki, kowa ya san matsayin shi. Saboda haka a gurin Yahudawa sun samu nasara akan Iran ne, suna ganin in sun samu nasara kan Iran, suna ganin samu nasara akan musulmi.